Assalamu alaikum. Akan neman ilimi bisa abin da ya faru a Kano game da wannan bayani wanda yake bai kamata ma, wato in ba dai yara ba, su yi magana a kan shi, wai manzon Allah an haife shi da kaciya. To sai na ce akwai littafin da ya kamata in karanta. To amma sifili na ɗaya na sira ɗin Ibn Hisham ya ɓace. Sai na ce to ko an ba da bayani a cikin Ihya Ulumuddin? Baka ba. Sai ce a'a, ashe ina da Ɗabaqatil Kabir ta Ibn Sa'ad. Sai na ɗauko sihili guda ɗaya, sifili na farko. Abinda na karanta gaskiya, kamar na ce kowa ya karanta. Ya kamata mu zo mu gwada arzikinmu, ba kuma a riƙa gwada arzikin duniya ba. Mai arzikin lahira ya zo ya gwada shi, ina cikin masu arziki na tashin kiyama. Menene mi maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akan kuma dokoki da aka bada? Sai na ga na diddiba na karanta, to gaskiya ba gaskiya aka gaya muku ba. Abu ne wanda yake ba mai ikon faɗinsa idan ba uwar shi ba. Kuma uwar shi ta faɗi abubuwa ne kaɗan da ta gani game da shi, ba duka ta gaya mana ba. To sai a cikin shafi na 227 sai ga wani abu wanda ya bani mamaki, na mashi alama, amma da sauran littattafan ba masu alama ba, da sauran rubutun ban yi alama ba, da suna da muhimmanci. Alama mi na yi wani abu ne na ikhbari Haithama ibn Addi Ta'i, sai Mujalid ibn Sa'id da Zakariya ibn Abi Za'id an Shu'ubi, ya ce kana maza Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi rubutu kamar yadda Qurayshawa ke rubutawa bi ismaka Allahumma, har lokacin da aka sauko arkabu fiha bismillahi majriha wa mirsaha, suratul Hud. Kun san lokacin da aka sauko da suratul Hud? Kun sani? Bai tsammani kuna da littattafan asabun nuzul ba. To kaga kenan jahilci kuma ya tabbata a kanku. To ni ba jahili ne ba. Dan a cikin istinbadi ɗina da ihraji na ce suratul Hud an sauko ta bayan suratul Yunus. To ka gane ko? Kun gai kenan. Sai kun san shekarun da aka sauko da ita. Ba ku sani ba. Sai ya rubuta bismillahi. Lokacin da aka sauko qul ud'ur Rahman, qul ud'ullaha abdur Rahman, Isra'i, sai ya rubuta Bismillahir Rahman. Isra'i an sauko ta bayan Kahfi. Kun gane ko? Sai kuma lokacin da aka sauko kuma innahu min Suleiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, sai ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Yaushe aka sauko Nahal kai, Naml kai, Annaml kai? To an sauko da Annaml, bari in ga lokacin, tana can ƙasa. To abin da nake so dai in gaya maku dai, abin da ita Aisha ta ce kana hulukuhu alquran. To idan shi haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, to ni fa, ni fa, to ni ma haka nake. An ce an sauko da Annaml kafin Shu'ara. Shu'ara kuma yaushe aka sauko da ita?
Idan in zan iya samun wurin da wuri. To ko dai mike ne dai nake abin da shu'ara'a after Fussilat. Ka gani, wato sai ka koma. To abin da ke gaya muku, ku ba ku da ilimi, ba ku da kuma hanyar samun ilimin nan. Shin wai kun san masu arzikinku a duniya? Shin su wane ne ke da arzikin tashin kiyama? Su yi magana ku bi su. To wallahi ina ciki. Kamar yadda huluk ni ma ɗaya ne da ni da shi, to kuma akwai kuma wani wanda yake shi ma a kan shi ne aka fara, shi ne binsa. Shin don Allah don annabi yaushe ne ya sallar juma'a a cikin lokacin sallar azhar? Akan muƙarana, to wallahi kuna cikin wahala. Assalamu alaikum.